Assalamu alaikum. Shugabannin Afirka na ƙasar Rasha domin tunawa da cika shekaru 70 da kawo ƙarshen yaƙin na duniya na biyu. Ƙungiyoyin agaji a Rwanda na ƙara himma wajen taimakawa 'yan gudun hijira daga Burundi. An ci gaba da samun munanan rigingimu tsakanin gwamnati da masu adawa saboda jadawalin zaɓen ƙasa a Gini. An gano wani jirgin ruwa na 'yan gudun hijira da ya nutse a tekun Mediterranean wanda ya sanadiyar rayukan mutane 800 a watan Afrilu. A ƙarshe, hukumar lafiya ta duniya za ta tabbatar da Liberia a matsayin ƙasar da ta yi nasara akan cutar Ebola. Assalamu alaikum.